Maza da mata, musamman waɗanda suka zo daga wannan yanki na Bulbula Gayawa, wanda a yau cikin ikon Allah za su karɓi wato kuɗi na biyan diya na aiki katafaren aiki wanda za mu fara a wannan yanki domin tabbatar da cewa an kauda yanayi na hamada wanda ya janyo zazzagewa ta ƙasa, ya kuma janyo matsaloli da yawa a wannan yanki. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana mai albarka kuma mai ɗumbin tarihi na biyan ku haƙoƙinku domin aikin zaizayar ƙasa na wannan yankuna guda biyu. Yau rana ce muhimmiya wacce in Allah ya yarda za ta shiga tarihi ba ma na jihar Kano ba, a tarihi na cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kowa ya san illar da zaizayar ƙasa take yi ga al'umma, ba ma a wannan yanki ba, a'a, sauran faɗin wannan jiha da jihohinmu, musamman jihohin Arewa. Wannan zaizaya ta ƙasa tana da tarihi mai yawa, domin fiye da shekaru 30 wannan yanki yake cikin wato fama da zaizayar ƙasa. Idan damuna ta zo, al'umma a waɗannan yankuna suna shan wahala matuƙa. Yara suna daina zuwa makaranta saboda babu yadda za su iya tsallakawa. Gidaje duk sun rushe, mutane da yawa sun bar unguwa, sun haƙura, sun gudu wani guri. An samu rashin rayuka masu yawa, yadda yake mutane suke zamewa, musamman lokacin damuna, ruwa yana tafiya da su. Dukiyoyi na kasuwancin mutane, wannan zaizayar tana tafiya da su. An samu matsanancin wato talauci. Tun da muka zo gwamnati muke duba yaya za mu yi domin mu taimaka, mu tallafa, mu kawo ɗauki a wannan gurare wanda zaizayar ƙasa ta shafa. Cikin ikon Allah, bara mun ziyarci wannan guri kuma mun duba da masana, mun kuma yi muku alƙawarin in Allah ya yarda a wannan shekara za mu fara tabbatar da cewa wannan zaizayar ƙasa mun tabbatar da cewa mun ba da kwangila yadda za a je a gyara wannan guri. Za mu yashe gurin, za mu yi bututu manya-manya masu ƙarfi, mu shimfiɗa kankare, mu ɗora waɗannan bututu iya tsawon wannan zaizaya ƙasa. Idan mun sa wannan bututu, za mu kawo ƙasa mu cike gurin, sannan mu tabbatar da cewa duk magudanan ruwa da suke kawo ruwa sun shiga cikin wannan bututu, ta yadda yake ba ma za ku gane cewa akwai ruwa yana gudu a ƙasa ba, ba ma za ku ji sawun ƙasa. In Allah ya yarda, mun gama wannan aiki, niyyarmu shine mu shimfiɗa Muku titi a wannan kamar yadda kuke ganin sa nan. To wannan in Allah ya yarda mun gama titi za mu shimfiɗa a gurin mu sa fitilu mutane da motoci su dinga. Ina so waɗanda suke a Kano a lokacin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mun bujiro da wani aiki kwatankwacin wannan wanda ya ma yi goman wannan. Wannan shine kwashe kwatan, wato magudanar kwatami na kwarin Gogau wanda ake cewa Hujuju. Wannan guri yadda kuka ga wannan ya yi kusan gomansa a lalacewa, zaizayar ƙasar ta yi kusan goman wannan. Ana samun cututtuka, ana samun mace-mace, ana samun harka ta 'yan daba masu ɓuya suna yin abubuwa. Cikin ikon Allah a wancan lokaci ina kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, ni na jagoranci aka ba da aiki muka faro tun daga junction na titin Malam Aminu Kano. Yau in kun je za ku gani mun kwashe kwatami, mun sa wannan bututu, mun rufe da ƙasa, mun yi kankare. Yau titi ne akan wannan kogi na kwarin Gogau. Duk wanda bai je ba ya je ya gani. Kuma yanzu ma za mu ci gaba ko ma mun ci gaba da aikin. Irin wannan aiki muke so mu yi muku a wannan yanki naku insha Allah. Wannan aiki za mu kashe biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi fiye da biliyan 11 a kan wannan aiki da kuke gani. Kuma saboda damuwa da muke yi da ku, ala kulli halin wannan gwamnati ba ta so ta shiga 'yanci na al'umma, ba ta so ɗaya daga cikinku ya ji babu daɗi. Wannan aiki naku ne, kuma in kuka duba duk wancin gidajen nan sun tashi ba sa nan, amma ya zama haƙƙi mu kare mutuncinku, mu duba yanayi, mu ba ku kuɗi wanda yake za ku je ku sama wa kanku wasu wurare ku rage raɗaɗi na wannan zaizayar ƙasa. Saboda haka a yau za mu raba checks na zunzurutun kuɗi fiye da naira miliyan 643, miliyan 643. Muna fata wannan kuɗaɗe da za mu ba ku, za ku yi amfani da su yadda ya kamata. Ku samu wani guri, ko ku sai gida, ko ku ɗau na haya, ku dai tabbatar da cewa kun sama wa kanku, kun sama wa iyalanku muhalli yadda ya kamata. Muna taya ku murna, wannan shine karo na farko wanda gwamnati za ta zo ta yi muku aiki irin wannan na kawar da hamada, na rufe zaizayar ƙasa, amma kuma ta kasa yin aikin sai ta tabbatar da cewa ta biya muku haƙƙi yadda ya kamata. In Allah ya yarda, saboda lokaci, yanzu za mu gaggauta mu ba da wannan kuɗi, kuma kamar yadda kwamishina ya tsara, akwai banki wanda si zai zo, ba wai kuɗin za mu ɗauko Zunzurutunsu mu ba ku cash ba. Kowanne za a ba da su 'yan banki za su zo nan, dukkanin sunayen da suke nan za su yi danne-dannen su, in Allah ya yarda a take za ku ga kuɗin ku suna shiga akawun ɗinku. Muna so mu gode wa dukkan shugabanni da suka samu zuwa domin su taya mu murna, musamman babban ambasada na ƙasar Netherlands da suka zo wannan gari namu na Kano domin kawo wa Kano tallafi na yadda za a taimaka wa al'umma na kauda talauci, musamman harka ta kiwon lafiya da sama wa matasa aiki. Wannan muna gode musu yadda suka zo wannan guri lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Haka muna gode wa shugabannin ACReSAL wanda da haɗin gwiwarsu ne muke wannan faɗi tashi domin mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan aiki ya tabbata kuma bisa haɗin kanku. Haka muna amfani da wannan dama mu gode wa kwamishina da ma'aikatar muhalli da dukkan ma'aikatan da suke gurin saboda irin ƙwazonsu babu dare ba rana na tabbatar da cewa wannan gwamnati mai albarka ta aiwatar da wannan aiki ga al'umma na wannan yanki. A ƙarshe muna gode wa dukkan manyan mutane da sarakuna da malamai, kwamishinoni masu ba gwamna shawara, manya-manyan jami'an hukumomin gwamnati, jami'an tsaro, dukkan al'umma masoya na wannan guri wanda suka samu halarta, maza da mata da ma wanda ba su samu halarta ba. In Allah ya yarda wannan gwamnati za ta ci gaba da farfado da bujiro da ayyuka na alheri wanda za su taimake ku, za su taimaki sauran al'ummar jihar Kano. Kuma ina gaya muku cewa wannan aiki da za a fara ba shi ne na ɗaya ba, kuma ba shi ne na ƙarshe ba. Akwai gurare da dama a ƙananan hukumomi da dama wanda muna nan muna ƙoƙari domin mu je mu tabbatar mun gane wa idonmu, kuma mun yi ƙiyasi, kuma mun fito da hanyoyi da za mu tallafa a kau da irin wannan wato matsala ta zaizayar ƙasa. Muna gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka zo wannan guri lafiya.